Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 29 ne ke buƙatar agajin gaggawa a yankin Sahel. Akalla mutane 28 ne suka mutu a wani mummunan haɗarin mota da aka samu a Tanzania. Hakanan za ku ji cewa Trump ya tura da jami'an tsaro akalla 2,000 yankin Los Angeles don murƙushe masu zanga-zangar adawa da yadda ake kaman baƙin haure. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ofishin ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ce mutum kusan miliyan 29 ke buƙatar agajin gaggawa da kuma kariya a yankin Sahel. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
A rahotonsa da ya fitar a wannan mako, OCHA ya ce binciken ya shafi ƙasashen Burkina Faso da Chadi da Nijar da Mali, sai arewacin Kamaru da kuma arewa maso yammacin Najeriya. A cewar rahoton, buƙatar agaji a tsakanin ƙasashen ta ƙaru da kaso 6 zuwa kaso 20 tun daga farkon shekarar 2024. Yawaitar rikice-rikice a yankin, ƙaruwar talauci da kuma matsalar sauyin yanayi sun tilasta wa mutum miliyan 2 yin hijira, a yayin da wasu miliyan 6 suka ƙaura daga mahallansu a cikin gida. A shekarar da ta gabata, matsalolin tsaro da aka fuskanta a tsakiyar Sahel da kuma kogin tafkin Chadi sun yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 17,000 tare da tilastawa makarantu da asibitoci 10,000 rufe kofofinsu. OCHA ya ce akwai buƙatar masu hannu da shuni su tattara sama da dala biliyan 4 domin ceto rayukan miliyoyin mutane da ke barazanan fadawa mummunan hadari a yankin na Sahel.
Tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC Abdulrashid Bawa ya bayyana cewa akwai da yawa daga cikin manyan dillalan man fetur a ƙasar da ke yin takardun bogi don gwamnati ta biya su kuɗaɗen tallafin man fetur. Bawa, wanda ya jagoranci hukumar daga watan Fabrairun shekarar 2021 zuwa Yunin shekarar 2023, ya bayyana hakan ne a cikin wani littafin rayuwarsa da ya rubuta. A cewar sa, dillalan man fetur ɗin na yin takardun bogi daban-daban, har wani lokaci suna kai 24, don kawai su yi zamba wajen amsar biliyoyin naira da sunan kuɗin tallafin man fetur. Jihar Kano ta nemi gwamnatin Najeriya ta biya ta diyar asarar da mutanen jihar suka tafka sakamakon soke bukukuwan hawan sallah da ake gudanarwa duk shekara. Kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na jihar Alhaji Tajuddin Usman ne ya buƙaci hakan yayin da ya karɓi sarkin Kano na 16 Muhammad Sunusi na biyu, wanda ya je gaisuwar sallah a fadar gwamnatin jihar. Wakilinmu Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin ta Kano ta ce sakamakon soke hawan dabar na sallah, kuɗaɗen da take hasashen za ta samu a kasafin kudinta na bana ya ragu. A don haka ya kamata gwamnatin tarayya ta biya Kano diya. Cewar kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na jihar Alhaji Tajuddin Usman.
Duk wannan kuɗaɗe ne na shiga wanda gwamnatin Kano da local government na Kano da mutanen Kano suke asara. Mun saka su a cikin budget ɗinmu, saboda haka idan ba mu same su ba, budget ɗinmu zai gibi. To dole ne mu nemi diya da gwamnatin tarayya ta fara ba mu waɗannan kuɗaɗe da muke asara don mu cika wannan gibi da muke da shi.
To ko yaya al'ummar jihar ta Kano ke kallon matsayin na gwamnatin Kano da ta buƙaci a biya ta diya kan wannan batu? Ga ra'ayoyin wasu daga cikin mazauna jihar.
Abin kunya ne gaskiya, domin hukumar 'yan sanda ta ɗau wannan mataki ne domin hana rikici da kuma kare dukiyoyi da lafiyar al'ummar jihar Kano.
Ina goyon bayan gwamnatin jihar Kano da ta ce dole gwamnatin tarayya sai ta biya ta diya sakamakon hana hawan sallah da aka yi. Dalili ko hakan ya taɓa tattalin arziki.
Ko da ƙaramar sallar da ta gabata sai da hukumomin tsaro a jihar ta sanar da haramta hawan na daba, al'amarin da ya haddasa cece kuce a wancan lokaci. Abubakar Abdulkadir Dan Gambo, Kano, RFI Hausa.
Hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya ta ce kashi 74, wanda kuma ya nuna fursunoni 59,786 daga cikin 80,879 da ake tsare da su a gidan yarin ƙasar, an musu rijistar lambar zama ɗan ƙasa. Jami'in yaɗa labarai na hukumar Umar Abubakar ne ya bayyana hakan, inda yake karyata zargin da ake cewar har yanzu ba a fara yi wa fursunoni rijistar lambar zama ɗan ƙasa ba da ake tsare da su.
Ƙungiyoyin malaman makarantu a Jamhuriyar Nijar na gudanar da wani yajin aikin kwanaki 5 wanda suka faro daga yau Litinin, tare da kowane ɗalibi baiwa kowane ɗalibi kenan maki 100% a duk jarabawar da za su rubuta a bana, da nufin tilastawa gwamnatin ƙasar ta saurare su tare da biya musu bukatu. To koya ƙungiyoyin da ke fafutuka don samar da ilimi nagartacce kuma kyauta a faɗin ƙasar ke kallon wannan mataki na malaman? Ibrahim Baba Sani shine shugaban ƙungiyar Aso Epete a Zandar, ya mana ƙarin haske.
Mu a matsayinmu na 'yan farar hula wanda suke kokowa da karatu mai inganci kuma kyauta ga duk ɗan Nijar, ba ma so a ce ba gashi yau an dawa gari mu shina sun ba ma yara not kyauta. Wannan bata gyara mu, bata gyara ƙasa, bata gyara gwamnati. Ya kamata gwamnati ta kirayi musu suka nan a zamna, a dibi yaran nan, a dibi ƙasar nan. In dai da gaske ake karatu, ilimin boko shine gimshiki a ƙasa wanda zai sa gobe a samu kowane ma'aikaci na gari na kirki. To ina zaton haka kawai a ba mutum ban sirban ko disirdis ko san sirsan batta kai mu ga samun jagorori gobe na kirki. Kan mu mance fa abubuwan da suke faruwa a yau a ƙasar wannan, in mun gaya ma junan mu gaskiya, shi ya kai mu a yau ake samun matsaloli ga barukokinmu. Program in mun ɗauka a makarantunmu, akwai wuya a ce mun shekarar lahiya an kare program lahiya.
To a biyo mu nan gaba domin jin cikakkiyar tattaunawar da muka yi da shi. Rundunar sojin hayar Rasha ta Wagner ta fice daga Mali bayan shafe shekaru 3.5 a ƙasar, yayin da take wato yayin da ta miƙa ragamar ayyukanta ga sabuwar rundunar da aka yi wa suna da African Corps, wacce ke ƙarƙashin kulawar fadar Kremlin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 28 ne suka rasa rayukansu a wani haɗari da ya auku a Tanzania, wanda hukumomi suka bayyana a matsayin ɗaya daga cikin mafi munin haɗurra da aka samu a ƙasar a baya-bayan nan. Babban baturen 'yan sandan yankin da al'amarin ya faru, Benjamin Kujega, ya ce lamarin ya faru ne sakamakon sakaci na direbar wata babbar mota da birkinta ya shanye, inda ya fada wasu ƙananan motoci biyu. Ya ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai mata 10 da ƙananan yara huɗu. Shugabar ƙasar ta Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ta bayyana lamarin a matsayin mai tada hankali. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce an kama wani sojanta da ake zargi da yi wa wata mata fyaɗe a kusa da barikin su da ke Kenya. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta ce ba za ta lamunci irin waɗannan ɗabi'u da wato a cikin jami'ar rundunar ta ba. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya tura tawagar jami'an tsaro 2,000 zuwa birnin Los Angeles na jihar California domin murƙushe masu zanga-zanga adawa da cafke bakin haure. Umar Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Da sanyin safiyar ranar Lahadi ne aka jibge rukunin farko na jami'an tsaro akalla 300 a ko'ina a faɗin Los Angeles, inda masu zanga-zanga suka shirya haɗuwa. An ƙaddamar da kame a kan hanyoyi, cikin kasuwanni, har ma a kotuna, lamarin da ya jefa ɗimbin baƙi cikin yanayi na firgici. Wata mata da ta buƙaci a sake sunanta ta shaida wa kamfanin dillancin labarai FP cewa za mu kare al'ummarmu ko da kuwa za su ji mana rauni ko feshin hayaki. Gwamnan California Gavin Newsom, wanda ya kasance ɗan jam'iyyar Democrat, ya kira matakin Donald Trump da tsantsan rashin imani. An shiga tashin hankali a Los Angeles a daren ranar Asabar lokacin da jami'an suka kai farmaki a wurare da dama a cikin birnin tare da kama akalla mutane 44 bisa zargin karya dokokin shige da fice. A yayin zanga-zanga da aka faro ranar Asabar, jami'an tsaro su yi arangama da ɗaruruwan fusatattun mutane a Paramount da ke kudu maso gabashin birnin Los Angeles, inda suka harba hayaki mai sa hawaye a kan titi, yayin da jama'ar suka yi kira ga jami'an shige da fice da na kwastam da su fice musu daga yankin nasu.
Gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantu da ke koyarwa a matakai daban-daban a Jamhuriyar Nijar sun sanar da shiga yajin aikin kwanaki 5 a jere daga wannan Litinin, tare da barazanar baiwa kowane ɗalibi maki 100% na jarabawar da aka yi masa.
Malaman suna wannan yajin aikin ne don neman gwamnati ta biya su bukatunsu da suka hada da ɗaukar malaman kwantaragi a matsayin ma'aikata na dindindin tare da biyan wasu kuɗaɗe na alawus da suka makale a hannun gwamnati. A game da wannan batu, Ibrahim Malam Cillo ya zanta da shugaban ƙungiyar Aso Epete mai fafutukar samar da ilimi mai nagarta ga al'ummar Nijar, wato Ibrahim Babai Sani, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
In dai da gaske ake karatu, ilimin boko shine gimshiki a ƙasa wanda zai sa gobe a samu kowane ma'aikaci na gari na kirki. To ina zaton haka kawai a ba mutum ban sirban ko disirdis ko san sirsan batta kai mu ga samun jagorori gobe na kirki. Kan mu mance fa abubuwan da suke faruwa a yau a ƙasar wannan shi ya kai mu a yau ake samun matsaloli ga barukokinmu. Program in mun ɗauka a makarantunmu, akwai wuya a ce mun shekarar lahiya an kare program lahiya. Burus da gwamnati ta yi akan wannan gwagwarmaya ta mushina da kowa ya tabbata biyan bukatun wannan nasu daidai ne, kuma da matakin da malaman makaranta suke so su ɗauka na bamun point kusan kyauta. To wannan abubuwa ne guda biyu wanda bisa gyara mu kenan. Ya kamata a ce gwamnati ta diba, malamai su diba, mu sa ƙasar gaba ɗaya a gaba a samu a ciwo maganin wannan matsalar. A yanzu abin da muke gani, kowa ya yi shiru ya ƙyale, kuma matsalar gata nan kowa yana santar ɗinta, kuma kowa ya san ba daidai ba ne. Bai kamata gwamnati ta ce bata tantaunawa da mushina, su ba mushina bai kamata a ce sun ɗauki mataki wanda yake gobe zai zame mana tarihi a gare mu. Ya kamata gwamnati ta diba wannan abun a sassauta ga abin da ya cancanta a yi.
To ya kuke kallon yadda bayan kusan shekaru 2 ƙungiyoyin nan sun shiru ba su ce komai ba a game da matsalolinsu, sai a yanzu da shekara ta kusan karewa suka ɗauki wannan mataki?
Wannan matsala ba ma matsala ba ce ba wadda take ta yanzu, matsala ce ta shekara da shekaru. Tun 2014 rabon da a ɗauki malaman makaranta 'yan kwantaragi a aiki na dindindin. Babban matsala inda take, mu mun hango in haɓa a ɗauki ba malaman nan dindindin aiki, to gaban ma akwai wasu malaman makarantar da ya sha shekaru sun buge su, in sun shiga aikin gwamnatin ma bisa samun damar samun form na retret shekara 15 cikin aiki. Bayan wannan kuma kaga mutane babu damar su yi konkur wanda za su zama wani mutum. Yanzu malam makarantar da yake da shekara 45, in ya yi sa'a ya yi konkur guda ɗaya, in iya ne koma i. Yanzu yaushe mutumin da yake da shekara 45 a yau ba shi da matrikil, yaushe zai yi konkur ya zama inspector? Kenan mu hangen ma da muke a gaba, magabatan ilimin boko ma za su yi karamci, tunda in ba ɗauka dindindin akwai matsala a gaban ma. Iyan nan yan Nijar ne, ba daga wani wuri ba aka kawo su. A ba mu kowa sa'ash da Allah ya sa yake da akwai. Shekara 20 mutum yana kwantaragi, bai kai ba a ce an yi jayayyar ɗaukar shi. Mu bukatan mu mu yi kokowa da gwagwarmaya, ya za a yi a ba ɗan Nijar ilimi ingantacce mai kyau tsaftatacce.